Abu ga shi wannan rikici tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ya shiga rana ta tara. Ana tsaka da rikicin kuma sai aka ji ƙasar Iran ta fitar da sanarwar maye gurbin marigayi Khamenei da ɗan cikinsa Mujtaba Ali Al-Khamenei. Mutane suna so su san wane ne wannan sabon jagoran na ƙasar Iran.
To, ka san lokacin da shi marigayi Ayatullahi Ali Khamenei, ko Khamenei yanda ake kiran shi, yana raye, yana da 'ya'ya wanda shi Mujtaba na biyu ne a cikin 'ya'yan shi. Kuma ya daɗe yana bibiyar mahaifinsa saboda ya taɓa yaƙin soja, ko yaƙin Iran da Iraq da aka yi na Gulf War na farko da shi a ciki, an yi yaƙin da shi, ya ma samu rauni. Kuma shi abin da Ayatullahi Ali Khamenei ɗin yake faɗa, an taɓa tambayarsa aka ce, "A cikin 'ya'yanka yaya ka fi raja'a da shi Mujtaba Khamenei?" Ya ce ai da tarbiyya da koyi da abin da mahaifi yake wa ɗansa, ya ce na yadda ɗan nan nawa daga cikin 'ya'yana shi ya fi kama da fuskata. Sai aka tambaye shi, "Me kake nufi da fuska?" Sai ce shi ya fi kama da bin ɗabi'u da wasu abubuwa da suka shafi irin salon yadda nake gudanar da mulki na. Ya ce kuma na yi imani ko ba daɗe ko ba jima da zai zama magaji na, to da na fi son haka a rayuwata. Wannan abu ne wanda aka daidai da wannan hira wadda aka yi ta kusan tun lokacin da aka gama wannan yaƙi na Gulf War tsakanin Iran da Iraki. Kasan kuma an daɗe, dan cikin shekarun 1980 aka yi wannan yaƙi. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, ya zo da ƙuruciya da yarinta da irin shauƙi irin na matashin zamani, tunda ɗan shekaru 56 ne da haihuwa a duniya. Kuma idan ka dubi irin yadda aka samu Ayatollahs waɗanda suka yi mulki da shi mahaifin nasa Ayatollah Ali Khamenei da Ayatollah Khomeini, to a duk in ka duba zaka ga mutane ne waɗanda suke da shekaru kuma suka zama dattijai har suka kai matsayin manya da girma akan karagar mulki har suka bar duniya. To shi Ayatollahi ya riga ya bar irin wannan wasiya da irin abubuwan da yake ba cewa wai in na mutu a naɗa ɗana ba, ya ce da zai zama magajina, to da ina ganin duk wasu abubuwa da irin manufofi irin na kare wato waɗannan values ɗin na addinin Musulunci na juyin juya hali da muka yi da aƙidunmu da ɗabi'unmu da manufofinmu, ya ce ya fi kama da a cikin ‘ya'yana wanda zai iya ɗabbaka irin aniyar da na ɗabbaka a matsayina na shugaban addini a Iran. To kaga wannan wani abu ne da yake nuna wa duniya cewa a tsaya a duba lokaci idan ya kai lokaci, abubuwan da mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa game da shi yanzu ne zai zama zakaran gwajin dafin tabbatar da waccan magana a baya wadda aka yi ta shekara da shekaru.
To, a matakinsa ko kuma mukamin da yake kai a ɓangaren malinta da koyarwa na tsarin addini na Musulunci a Kwarai da gaske.
Na juyin juya hali.
Yana kan matakin Hujjatul Islam.
No.
A wannan naɗi da aka yi masa, shi zai ba shi damar kaiwa matakin Ayatollah ko zuwa Ruhullah, ko kuma dai baba yana ganin akwai sauran tafiya?
A'a, to ai wannan wani abu ne wanda yake performance ɗinka ne zai nuna da kuma irin yanayin yadda kai gudanar da harkokin gwamnatinka. Ai shi title da kake gani, ai kamar mukami ne a ce maka professor. Tun daga lokacin da kake mai digirin digirgir ana ce maka doctor wane. To in wasu abubuwa da suke kaiwa da ake duba su a matsayin ka'idoji na criteria ɗin da ake baka irin wannan mukami. To ba shine zai kira kanshi ba da irin waɗannan mukama. Hukumomi ne da Supreme Council ta juyin juya hali waɗanda yanzu a Iran ɗin su suke faɗa a ji, su ne za su kalli cancantarsa har ya kai ga matsayi irin na wannan mukami. Ya danganta da irin tsarin yadda gudanar da mulki, amma ɗaya daga cikin abin da suke dubawa shine babu wata ƙofa da ka bari wadda ta riga ta huda tsarin ko cewa tsarin wani kwaskwarima yadda ba za a kalle shi a matsayin mai nauyi ba, duba da irin yadda aka faro shi tun shekara ta 1979. Wannan ma lokacin ne zai nuna.
To, duba da yanayin yadda kamar za a iya cewa ɓangaren adawa na cikin gida a ƙasar Iran, gidan tsohon Shah Reza Pahlavi suke tasowa, akwai yiwuwar fuskantar ƙalubale wajen jagorantar ƙasar Iran kasancewar an fi shi shekaru da kuma sanin siyasar ƙasar a halin yanzu?
A'a, ai babu wani maganar wai an fi shi shekaru ko sani. Yanzu duk yaron da yake cikin Iran, ba ma wanda ya fito daga cikin kunshin shugabannin addinin ba, yaro dan makaranta da kake tunani mai ƙaramin shekaru zai iya gaya maka makomar Iran da irin halin da Iran take ciki. Magana gidan Sarki Sha, ai Sarki Sha ya riga ya yi zamani, wanda a cikin sarakunan Shahs da aka yi na Iran shine Shah na ƙarshe wanda ake kira last Shah of Iran. Dan na karanta wani littafi da Steve Kinzer ya rubuta game da shi Sarki Shah na ƙarshe, yake cewa yayi abin da ya kamata, yayi abin da bai kamata yi ba.
Saboda babu mutumin da ya ɗaiɗaita Iran da arzikinta da manufofinta ya saida ta ga Turawan mulkin mallaka na yammacin duniya kamar Sarki Sha na ƙarshe. To kaga in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ba ma shi ba, ai waɗanda ba su ma kai shekarunsa ba. Tunda yanzu idan ka duba manhajar karatu ta Iran da ake koyar ɗalibai karatu, ai maganar darasi na civic education da ake yana nuna matsayin Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi, Shah na ƙarshe, da irin alaƙa da shi Sarki Shah ɗin yayi da ƙasashen yammacin duniya, wanda ya riga ya saida wato 'yancin Iran, ya miƙa dukiyar Iran ga Amurka domin ya daɗe akan karagar mulki. Shekara 27 ya yi a kujerarsa ta ɗawisu wadda ake kira Peacock Throne. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ba wani abu ba ne ba na abu da zai kawo wani abu na rashin fahimta. Saboda haka abin da Sarki Sha ɗin yayi wani abu ne wanda yake 'yan Iran ba za su manta da irin mulkin da ya ba, baƙin mulki na sai da natijarsu da mutuncinsu da dukiyarsu ga Amurka, wanda har yanzu magana da nake gaya maka akwai ragowar kuɗaɗen Iran da ke bankin Chase Manhattan da ke New York, wanda Sarki Sha ya kwaso ya miƙa a Amurka. Saboda haka batun maganar wai fatalwar Sarki Sha ta riƙa yawo a cikin Iran abu ne wanda mahukuntan Iran ba za su yadda wannan fatalwar ta tabbata a Iran ba, saboda sun san wane ne Sha, me kuma yayi gurgunta Iran, wanda yaro ƙarami a Iran ya san abin da Sarki Sha yi, abubuwan da aka koya yaron daga ilimi irin tarihi.
To baba, a halin yanzu duba da irin ƙalubale da shi sabon jagoran ya fuskanta a shekarar 2019 ɓangaren ƙasar Amurka, tunda tun a wancan lokaci suke ta takaddama da takun saƙa da shi, kasancewar yana bin sawun mahaifinsa, da kuma naɗa shi da aka yi. In muka kalli makomar yaƙin ko kuma yadda yaƙin yake ci gaba da tafiya, shin akwai wani alamu na sauyi da zai nuna cewa kamar za a dakata ko za su janye muradansu na ci gaba da yakar waɗannan ƙasashe ko kuma wani abu makamancin haka?
Su suwa za su Eh, a to ita Amurka, ai ita Iran idan ka duba ma ta farko, in ka mata adalci a tarihi irin nata, ba ta da wannan tarihi na takala, ba gaira ba sama a ce kawai ta takalo yaƙi.
Ƙasar Iran.
Sai dai idan aka takale ta. In bata takalo ba aka takale ta, to za ta mai da martani. Kuma maganar wai dakatar da yaƙi ko kuma wani salo ya canja, Amerika da Isra'ila sun ɗauki matsayi na cewa ba za su daina wannan yaƙin ba har sai Iran ta dakatar da shirinta na mallakar makamin kare dangi, wanda kuma a wani hannun na sani Iran da mahukuntanta ba za su daina ƙoƙarin mallakar makamin kare dangi ba duk da irin wani barazana da Amurka take. In Trump ya tsaya akan bakansa, Iran za ta tsaya akan bakansa, abin ba zai kare da wuri ba. Amma daga lokacin da Amerika ta yi realizing, ta gano cewa babbar asara take tafkawa, duba da irin makamai na zamani da ake amfani da su, amfanin da bai sa Iran ta girgiza ba ta miƙa wuya, to za a waye gari in sai daga ɓangarorin biyu ɗaya zai amai ya lashe, ina mai hasashen Amurka ce za ta fara.
To ya batun da ake yi na cewar wai makaman ƙasar Iran a halin yanzu ba sun yi ƙasa?
A to wannan ai propaganda ce ta Western media outlets, kafofin yada labarai na yammacin duniya. Saboda ai abin da yake taimakon Isra'ila da Amurka a wannan yaƙin, suna da control akan media. Duk wani ci gaba da Iran ta samu, ka taɓa jin sun gaya wa duniya ga irin ci gaban da aka samu, ko da a doro irin na adalcin hukuncin aikin jarida da yada labarai ne? Sannan kuma in wani abu ne duk kankantar ɓanna, su kuma in daga ɓangaren sa aka yi ta, sai ka ji sun ce yau duniya ta tashi cikin wani yanayi da ake ganin makomar Iran ta ƙare. Kuma har yanzu gashi a cikin magana da yake. Saboda haka in ka tsaya ka duba, zaka ga propaganda ta yi aiki, ba ƙaramin aiki ce ba a cikin wannan tafiya, saboda suna amfani da kafofin yada labarai ne na yammacin duniya don gaya wa duniya ga irin halin da ake ciki. Amma kuma ba a gaya wa irin nasarori da irin halin da Iran take ciki, sai da duk wani labari da ya jibinci a ba da shi a baibai, to wannan suka iya.